967.
Haka ne. To masha Allah. To kuma yan uwana mata, na da gare ku da fatan kuma kuna nan kun ɗauki duk abubuwan da muka kokkoya muku da abubuwan da muke cewa ku yi ta ɓangaren haƙurin nan, juriya, kyautatawa, a tsaya a nemi na kai, a zauna da kishiya lafiya, a zauna da abokiyar zama lafiya, a gyara jiki idan da wata matsala domin mijin ke ji daɗin zamantakewar da kuke tare. Na sha gaya muku cewar yawancinku wallahi za a ce miji ya juyan baya, miji baya kula ni, miji yana jin haushi na, miji yana hantara ta. To ba wani abu ne yake kawo hakan ba, wata matsala a jikinki take, ciwo ne da ke mankara a jikinki ko kuma larura ce. Ba na jin daɗin miji in yana kusanta ta, ni bushewa, ba ni da ni'ima da sauransu. Kuma duk sanda muka yi shiri muna ƙoƙarin mu kawo magani ɗaya da ya shafi matsalar ku, ko biyu ko uku ma na ɓangaren ciwukan da suke damun mata. Lokacin ma mukan haɗu har da maza. Wani lokacin kuma muna kawo abubuwan da suka shafi cututtuka, magungunan waraka cututtuka daban-daban, wanda muke cewa mutum ma ya ƙoƙari ya samu kayan haɗin ya nema ya haɗa da kansa. Da fatan kuna yi kuma kuna jin daɗi, kuma da fatan ɓangaren kyautata nan da haƙuri da kishiya duk ana yi, saboda ki zauna da miji da zuciya ɗaya, ki zauna da aboki ya zama ki da zuciya ɗaya, kar ki nufi kowa da shirri, kar ki nufi kowa da mugun nufi, ki tsarkake zuciyarki. Idan kika yi haka Allah yana tare da ke, su kuma duk wanda ya cuce ki Allah zai saka miki. To wannan makon mauru'in mu shine dai akan zamantakewar muka ɗauko shi, saboda yanda wani lokacin za ku ga miji yana zaune da matarsa kamar zaman annabi da kafirai da ake cewa ɗin nan. Za ku ga abu ɗaya biyu mace ta yi wa miji zai hau hantararta da faɗa da fusa-fusa. Wani al'amari ba na jin daɗinsa. Ko laifi ɗaya biyu a ce ki tafi gidanku. Akwai kuma mata masu makamantan irin wannan halin, masu sauran hassala da sauran jin ciwo da sauran fushi, wanda abin da bai kai ya ka ba su ma suke hassala, suke cewa ka sake ni ko na gaji ka rabu da ni. To duk akan irin wannan nake so mu tattauna. Da fatan za ku bibiye mu kuma za ku ci gaba da kasancewa da mu. Duk abin da za mu faɗa game da haka za ku yi amfani da shi. Muna addu'a abin da muka faɗa daidai, to Allah ya ba mu ladan tare da ku. Gurin kuma da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Yauwa, maganar maza masu yawan hantaran matansu, abin ya yi yawa, ya yi muni, masu fusa-fusa. Wani mijin ya sa hannu ya kai wa mace duka, wani mijin ya ringa danna mata ashar, wani mijin ya ce ki tafi gidanku, wani mijin ma yana fushi sai ya daina bata abinci tsawon kwanaki har sai ya sauko. Yanzu wannan da Allah da Annaba Jabadi Adami rayuwa ta yi kama. Ai ba haka ake yi ba. Akwai hanyoyin horo kala-kala wanda idan ka ga ba za ka iya yin haƙuri ba, amma ba wai ka daina bata abinci ba, ka daina kula ta, ko kuma ka ringa mata fusa-fusa, ko ka ringa danna wa iyayenta zagi, ko kuma ka ringa kai mata duka. Na ina samun saƙonni kala-kala, wasu ma a rubuce ne, wasu ma abin idan kuka ci su kare ba zai ci ba, idan kuka ji su kare ba zai ci ba, na irin wannan matan da halin da suke ciki abun ba zai yiwu ba. Akwai mata da ta turo mana sako take cewa ya haka kawai ya dawo ya tarar bata gama abinci ba, kuma a lokacin da bata gama abinci ba da itace take girki, kuma ruwa aka yi, ruwa aka je aka siyo itacen ya cike. Ta fi awa 2 tana ƙoƙarin hura wutar girkin ta tashi, amma wannan wutar girki bata tashi ba. Saboda haka a ranar ta yi daren abinci, ya dawo tara abinci yana kan wuta ta tashi ta kyar, tana gindin murhu, ta idanta yana ta hawaye, tana tura takardu da kwalaye domin dai a samu wutan nan ta yi a dafa abinci. Ta ce ita yara ma take ji, kuma a lokacin 8 ɗin dare ba ta yi ba, amma dai ba ta son ƙananan yaran ta su bacci, kuma ita ba ɗabi'ar ta bace. Ta tabbatar min da cewa idan har ba dan an samu wannan matsalar ba, duk yanda ake ciki kafin a kira sallar magariba ta gama abincin dare. Wani lokacin kuma idan aka gama abincin dare nan, mijin nan idan ya dawo gida wajen ƙarfe 8 sai ya kai 10 bai taɓa abincin ba. Sai wani lokacin sai ya gama jin rediyo, ya yi hira, ya yi abin da zai ɗauko abincin nan, zai buɗe abincin nan ya ci. Ta ce to amma a ranar kawai daga ganinta tana ta fama, tana share hawaye, tana girki, ga kwalaye, duk wani kwali da yake ɗakin da takardu da ma littattafan yara da su gama amfani da shi na makaranta. Ta ce sai ta ɗauko ta tura shi a cikin wannan wutar, wutar ta yi ƙoƙari ta kama. Amma yana zuwa tun daga tsakar gida da ya ji hayaƙi, ya ji abun wuta, ya fara dankara wa ubanta zaki. Dan abu kazan ubanki wannan wutar ta me kike yi? Ta ce ba ta gama abinci ba ne, ga abin da ya faru itace. Ke dai kawai kice bai ga damar yi ba, inda kin hura itacen duk tsiyarsa ba zai nawa ba, aikin banza, aikin wofi. Eh, kin bar min ƴaƴa da yunwa, to ni yunwa nake jiya kike so ne? Ta ce kai haƙuri na kusan gamawa, idan kuma ban hakura ba.
Eh, sai ku zauna ba ku da wani amfani, sai mai irin yana tai mata abu. Ta ce wallahi tana girkin nan tana kuka.
Dole ne.
Tana girkin nan kuma wai ta saka kuka. Ya ce kuka zaki, ya zo zai kai mata kafa da duka da kafa dan abu kazan uba ki. To jaka ce ita ko baiwa ce da zai mata haka? Auro ta fa yayi, kuma auro bai ci a daki mace ba. Ta ce haka ta gama abincin nan da kyar ta yi sauri, wallahi bata zuba wa yaron nan ba, ta ɗauko kwanon zuba masa abinci, ta zuba masa abinci, ta je ta ajiye mishi. Amma yana kawo abincin nan ya dako mata kwanon ta, ya ce ba ya ci.
Ai yayi.
Kin ga wannan masifa da wulakanci da tagayyara da wulakantarwa da me ya kama. Ta bayan ta abinci, ta ce ɗanɗana abincin nan ba ta yi ba, kwana ta yi tana kuka. Kuma sannan bayan duk wannan abin da ya yi faɗan, ya kamata a ce ya hushi, ya ɗau fushi da ita tsawon kwana 2, ya daina ma cin abincin ta, ya daina mata magana. Hajiya Badi, a kin ga wannan rashin imani da rashin adalci.
A rashin imani.
Abin ya yi yawa. Saboda haka na ga bai kamata a ce wannan magana ma mun batta ba, dole mu zo mu faɗa domin maza da shi ɗin ko Allah zai sa ya ji, da kuma makamanta masu irin halinsa, ko za a ce sun ji sun gane kuma sun daina. Akwai kuma ɗan faɗa da za yi tsakanin namiji da mace, ɗan rashin fahimta ko misunderstanding, ko mata ka taimaka laifi a matsayinta na mace mai rauni kuma ajiza kuma ɗan adam, tana da ɗan adantaka a jikinta, za ta iya yin laifi, za ta iya yin kuskure, za ta iya yin daɗaɗawa. Maimakon ka kira ta in ka gaji da laifin, ka zauna da ita, wance fa ni fa abin da kike min ya ishe ni, ya haka ne, eh, sai ka ce wannan abin kamar wanda ki kira sunan ƴaƴanta, ka ce ai wani ne ya kamata yi wannan baki ba, da Allah ki daina, ya kamata ki gyara. Kin ga idan da kika kaza raina yana ɓaci. Idan tana da hankali ta za ta ce ka yi haƙuri, in Allah ya da zan kuma ba. Ta yi ƙoƙari, in kuma da dalilin ta ma da zai sa ta yi hakan, ko ma ta ba laifin bane ya gaishe alif, ta ce ai abin da isa ne kaza saboda kaza da kaza ne. Sai ku yi magana, sai ku fahimci juna. Daga ƙarshe ma ta ƙara da baka haƙuri. To amma a'a, abin da bai kai ya kawo ba, wasu mazan sai su hau cewa a tafi gida, an gaji, ni dama na gaji da ke, a tafi gida, a yi me, a yi me. Kun ga irin wannan muzancin yaƙi. Idan kuma aka ce maki tafi gida, kika yi haƙuri, kika ki tafiya, ko kika ce a'a, ko kuma kika tafi kika bar shi, idan ɗaki biyu ne kika tafi wani ɗakin, ko in yana falo kika koma ɗaki, ko in yana ɗaki kika koma rumfa, dan ki bar shi kake tunzuro shi, kuma kake samu sukunin da ki tanka masa, bare faɗan ya ƙara yin ƙarfi. To nan ma sai ki ji sun hau wani faɗan suna ina wuta mu saka ki, saboda kin maida ni ɗan iska, kin maida ni mahaukaci, ina magana zaki tafi ki bani. Kin ga to duk irin wa'annan ki sake san muna samun su. Kuma kin ga duk abu ne da bai dace ba, bai haka ya kamata a yi ba. Namiji ka tuna kai namiji ne, uban al'umma kuma shugaba. Kuma duk inda aka ce miji, an san jagora ne, an san shi ne mai kula da matar kuma da 'ya'yanta. Ita mace tana ƙarƙashin ka, amma ba a ce dan an ɗauki wannan ragamar an baka ka ringa yin abu kamar irin wacce ka je ka siyo ta a kasuwa, eh, irin kamar wacce ka je ka siyo ta a kasuwa ko kuma me. A addinance ma ba a ce a yi wa mace haka ba, ba a ce a zagi mace ba, ba a ce a doki mace ba. An ce dai idan mace ta yi laifi a ƙaurace mata in laifin da ya laifi. Duka kuma an ce da hannun babban riga za a ɗaga a yi. Hajiya Badi'a, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Yawwa.
Amma sai ki gani kan wani ya zage ƙarfi kamar da ɗan uwan shi yake faɗa, sai a ce da mace ake.
To kin gani?
An kukkumbura fuska.
To kin gani?
Yanzu kamar wannan mai girkin nan da kika bada misalin nan mu. Kin ga gaskiya wannan idan ka tsaya ma ka duba abin, sai ki ga to a yama ya aure ta ne.
To kin gani?
Anya wannan auren soyayya ce ko ta haɗa su?
To.
Tunda ita soyayya akwai tausayawa, akwai jin kai a ciki.
Sosai.
Duk wanda kake so dole zaka ji tausayinsa, zaka so ka ji kansa, da abin da kaga zaka taimake shi zaka iya masa. Kin ga da adalin mai gida ne ma, lokacin da ya shigo ya ga wannan halin, ya ba mata zai yi. Ya ba ta ƙwarin gwiwa. Allah ya hore nan gaba in sai miki risho. Ki huta da itacen nan. Ko ku Allah ya hore min ringa sai miki gawayi kina girki.
Kin gani?
Wanda kin ajiye abinki ba sai ruwa ya jiƙa shi ba. Kin ga koyaya za ta ji daɗi a ranta. To amma kuma ka shigo ka tadda matarka a cikin yanayi na aji tausayinta, kuma ka zo ka ƙara ɗora mata zafi a kai, har ma ka zo ka ƙaurace mata.
Haka ne.
Kin ga wannan rayuwar babu adalci a ciki.
Babu ko kaɗan.
Kuma kai idan aka yi wa 'yar uwarka ko 'yarka, watakila kai ne mai fushi mai zuwa ka rigima da mijinta ko?
Ka ga ba a kyauta mata ba.
Ka ce ba a yi adalci ba.
Kuma duk abin haka ne. Kuma duk abin da kai wa ɗan wani, to kai ma za a yi wa naka.
Kai ma za a yi wa naka. Za a yi wa naka.
Za a yi wa ƙanwarka, za a yi wa yakka.
Za a yi wa 'yarka.
Ko kuma ma duk ita inda dai ta juyo za ta je ta juyo ne.
Kin gani?
Wata ran kai idan abin ya juyo sai ka kasa gani, sai dai in wani ya gani zai iya ganar da kai.
Yawwa.
Kai ma fa ka kai wa wani.
Kai wa wanci.
Yawa, da fatan sun ji, da fatan iyayen gidanmu maza sun fahimta, sun ji kuma za su gyara.
Dan Allah, dan Annabi, iyayenmu maza.
Haka su ma matan su ma kansu suna Da nasu
Rayuwar juna ne mu gaskiya.
Suna da tasu matsalar su ma matan.
Sosai.
Sosai da gaske. Za ki ga suna zaune da mazajen, amma kuskure kaɗan sai faɗa, sai bala'i, sai masifa. Kuma da yawa yawan mata ba su san babu ba, ba su san yanayin rayuwa ba.
Ga butulci.
Miji ne yana kyautata miki, yana kula da ke, duk abin da ya gani zai ɗauko zai kawo miki, zai miki sha'awar sai siyo miki. Idan yana da kuɗi baya jin ƙyashi yi miki ko taimaka miki ko babu ko kuma baki abin da Allah ya hore masa. Yana ajiye miki ci da sha, zai baki sutura, zai wa ƴaƴanki, zai sai muku maganin asibiti. Ina ganin dai su ne haƙƙi da nauyin da Allah ya ɗora maka.
Gaskiya ne.
To amma lokaci ɗaya da aka samu kuskure ko aka sami yanayin rayuwa ta juyawa mijin nan, ko da sakakken abinci aka samu a saba ba abinci ba, sai ka ga mace duk ta bi ta canja halayyarta saboda butulci irin namu na wasu matan.
Butulci ba.
Yawwa, sai ta manta duk wani alheri da ya mata, ta manta shi, sai ta sa kafa ta shure, sai ta koma rashin kyautatawa, ta koma rashin farantawa, ta koma duk abin da take ta daina, saboda wai Allah ya jarabce shi da babu.
Kun ga ba daidai
Yanzu ba da ba ce, sai fushi. Idan da ba ta mayar da magana in yayi, yanzu in ta yi sai ta mayar, sai ya ta mayar masa da goma masu zafi, saboda ai yanzu ba shi da ne rayuwa. To kun ga wannan mata masu irin wannan kwata-kwata bai dace ba. Wata ma abu ɗaya biyu za ta iya cewa ta gajin ita ma bari ta tafi gidansu. Wulakanci da gasa musu maza an aya a hannu, haka yawancin maza suke wa mata, suke wa mazajensu wanda suka tsinci kansu a irin wannan hali na babu ko halin kaka na kayi na rayuwa.
Gaskiya ne.
To muna kira ga wannan matan ma, idan kin san halin mijinki, kin san namijinki adali ne, mai kyautatawa, mai yi, to dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki zama mai juriya. Lokacin da kika ga ya shiga damuwa babu, ki ringa bashi ƙarfin gwiwa, kina bashi haƙuri, ki ringa yin abubuwan da kika san za ki ringa kwantar masa da hankali, kina tausasa masa, ki ringa tausaya masa. Idan kina kwantar da hankali zaki sai.